Wato haƙiƙa abun koyin ku gaba ɗaya yana cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da waninmu ya fara ɗaukar koyin rayuwa da ɗabi'u na waɗansu mutane daban, munasabar Rabi'ul Awwal sai mu ƙara tunatar da shi, a'a, Allah bai ce ka yi koyi da Amerika ko Ingila ba, Allah bai ce ka yi koyi da Nasaru ko a'a, ka yi koyi da Annabi Muhammadu, shine abin koyinka ya kai musulmi. Sai a sake dawowa ana koyarwa. Alqur'ani yana ce mana wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ku, ku bari. Ashe izar rayuwar musulmi gaba ɗayanta tana tare, wato tana tattare a cikin rayuwar Annabi Muhammadu. Abin da kuka tambaya, menene ɗabi'u da halayen manzan Allah? Ai ɗabi'u da halayen manzan Allah, an tambayi Sayyida Aisha radiyallahu anha, aka ce menene ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un shi duk shine Alqur'ani. Ashe wannan karatu ne mai yawa. Shi yasa Alqur'ani da ya tashi yaban ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa innaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa ya Rasulullah, kana bisa kyawawan ɗabi'u masu girma. Idan aka ce ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani, izan ashe mutum ba zai iya zama ɗaya ya ce menene ɗabi'ar Annabi Muhammadu ba, sai dai kawai a ɗauki kowane janibi sai a gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwar shi a irin wannan ɓarayin, sai ya zama duk waɗanda suke a wannan ɓarayin za su yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a jumlace abin da kuka tambaya, menene ɗabi'u da halayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun samu amsa daga bakin matar shi Sayyida Aisha radiyallahu anha, ta ce kana khuluqul Qur'an, ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. Ma'ana idan ka karanta Alqur'ani, duk abin da ka ji Qur'ani yayi umarni da shi, to ɗabi'an manzan Allah kenan. Duk abin da ka ji Qur'ani ya hana, to Annabi ya hannu da shi, ɗabi'an manzan Allah kenan sallallahu.